Don haka duk abin da kaga ya faru, ‘yan uwa musulmi, na sharri ko bala'i, fitina cikin al'umma ko damuwa, to dalilin shi shine zunubi da yawan saba ma Allah subhanahu wataala. Shi sabo na Allah subhanahu wataala bai taɓa bayyana a cikin garuka ba sai ya halaka garukan. Duk al'umma da ta ɗaukan makanta saba ma Allah subhanahu wataala, musamman sabo na bayyane, to Allah ya alƙawalin zai halaka ta. Kuma halaka al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin halaka sauran al'ummomi ba ne a shahe su ko a kashe su, a'a, zai halaka su ne ta hanyar saman musu da matsaloli tsakankaninsu. Sai a waye gari suna cin kansu, suna cin junansu, suna wahalar da junansu, suna azabtar da junansu, kuma su rasa mai taimako, su roƙi Allah ya ƙyale su, su yi duk abin da za su yi, Allah ya sa musu idanu. Saboda mi? La'allahum yarji'un, don su dawo su tuna su ce kai, akwai dai laihin da mun kai ma Allah subhanahu wataala. Jama'a, mu dawo mu tuba, mu gyara ayyukanmu. Wagga hanya da mun ka ɗaukan mu kanmu ba hanya bace ta ƙwarai, kuma ba ta bullewa, kuma sakamakonta ba mai kyau ba ne gare mu. To sai al'umma ta dawo ta yi tunani, ta ga abin da ya kamata ta yi na sasantawa da Allah subhanahu wataala. Babu wata zuciya da za ta ɗaukan makanta miyagun ɗabi'u da saba ma Allah sai face ta makance kuma ta bushe. Wato duk lokacin da mutum ya maida sabon Allah kwalliya gare wani, ma yana ɗaukar wayewa ne, ai wayan shi ne ya cin mashi. Kamar yanayin da muke ciki yanzu, kowa ya ɗaukan makai ne wata hanya: ka yi zalunci, ka yi cuta, ka yi yaudara, ka saba alkawali, ka ci mutuncin wasu, ka yi ma wasu ƙazuffa. Duk wata hanya da Allah subhanahu wata'ala ya ce kakka yi ta tsakaninka da musulmi ɗan uwanka, mumini ɗan uwanka, kaga wasu wannan hanya sun ka saran masanda. Ba yadda za a yi ka yi hulɗa da shi ta arziki bai cuce ka ba, ba yadda za a yi ka ba shi amana bai ci amana ka ba, ba yadda za a yi a shirya wani abu da shi na alkhairi bai yi togiya ba, sai ya yi jafa'i, sai ya yi ƙage, sai ya yi ƙaharu, sai ya yi duk abin da yake iyawa. Kuma wasu sun ɗauki wannan hanya ita hanyar cin abincinsu, nan sun ka iya, har ma in ba su yi wannan layin ba ko ba su bi wannan hanya ba, kamar za su rasa abinci. Galibin al'umma sun mai da neman abincinsu, yan uwa musulmi, sai sun saɓi Allah subhanahu wa ta'ala sannan su samu. Akwai masu ɗan hawan tawili cewa to ai lalura kaza da kaza da kaza. Akwai wanda su ko tawilin ma ba su hawa, shi gani yake kawai abin da ya samu shi a halat. Don haka komi ƙazanta hanya in dai zai samu zai bi ta. Ya yadda a haɗa kai da shi a kisan kai, ya yadda ya yi ɓanna ko wace iri, ya yadda ya yi kasuwanci ko wani iri na ɓanna na haramun. Don mi? Don kawai ya samu kuɗi, saboda yana ganin wannan ita ce hanyarsa. To ba da za al'ummar ta ɗaukan makanta ga hanya, Allah subhanahu wataala ya ba ta zaman lafiya, ya bata kuma ta zauna lafiya. Sannan duk al'ummar ta ɗaukan makanta saba ma Allah subhanahu wataala da karya dokokin Allah, to abin da zai faru ita ko kaskanci zai cin mata. Alƙawali ne na Allah subhanahu wataala, in kun bi shi kun yi abin da daidai, zai ɗaga darajar ku, ya girmama ku, ya muku haiba. Ko kuna ‘yan kaɗan, ko kuna ba ku da yawa, ko ba ku da wayewa, Allah zai girmama ku. Amma duk lokacin da mutane sun ka mai da sabon Allah subhanahu wataala kwalliya, to abin da zai faru shine Allah zai kaskantar da su. Za ka ga wa'annan da kuka rena, wa'anda ba komi ba, sun zo suna lallasa ku, suna gasa muku aya ga hannu, kuma ba yadda za ku yi. Da ku an manya ana tsoron ku, sai ku dawo ƙasa ba a tsoron ku. Ai muku duk abin da aka ga dama buɗe bayyane, ba a jin tsoron ku. Ƴan uwan zamantakewa ko wanda ba musulmi ba za su rena ku, su doke ku, to ai duk kara zube ne, saboda ai duk abin da muka yi suna yi. Shi yanzu ne an ce mashi wai musulmi kaza da kaza, sai da yi dariya ya ce to wai menene a musuluncin ma? Saboda shi jahilin addini ne, ya ɗauki ayyukan da musulmi ka yi ɗaiɗaikun mu shi an musulunci. Don haka zai ga suna ne kawai bambanta mu kila da rigunan da muka sawa, amma dai an taru teburin ɓanna duk tare aka taruwa, da wanga mai cin kare, da mai cin tunkiya, da mai cin akuya, da mai cin kaza, da ma mai cin macijiyan akwai shi, da mai cin ƙwari, duka za a haɗu wuri guda duk a yi ɓanna. Na an zo wannan wurin ba mai cewa Allah subhanahu wataala bai son ayi kaza, ko addini na bai ba da dama a yi wanga abin ba. Za a mance batun addini, a mance batun bambanci na ɓangaranci ko launin fata ko wani abu, sai a taru akan wannan ɓanna a aikata ta. To kaga wannan mutumin in ka ce mashi wai su musulmi Suna da wani girma cikin al'umma, bai yadda da wannan, saboda ya ga abin duk guda ne. Amma yan kun lura tarihin baya, sadda iyayenmu da kakanninmu sun ka riƙe abin da ya kamata, sai Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka su. Mulkin ma na ƙasar gaba ɗaya Allah ya damƙa hannun musulmi. Ƙasar ga an ka waye gari mulkin ma bai ma yiwuwa sai ga musulmi. In an ka tattara adadin waɗanda sun kai mulki ƙasar ga, za ka ga musulmi sun yawa, ko cikin farar hula ne ko cikin masu kaki da sun kai, duk za ka ga dai musulmi ne. Ba a iya ƙullawa a kwance sai da musulmi. Saboda mi? Saboda an san yadda suke, suna riƙe da al'adunsu, suna riƙe da addininsu gwargwadon hali, suna kishi al'ummarsu. Amma da muka koma mun ka lalace, mun ka zama don abu guda, sai gashi yanzu ba a tsoron mu, sai gashi yanzu ba ana mana abubuwa na cin kasha bayyane, babu mai magana. Yan wa musulmi, sunna ce ta Allah subhanahu wataala, idan al'umma ta dinga husa ta Allah subhanahu wataala, to shi ko zai ɗanɗana mata mummuna azaba. Kuma waga sunna Allah bai canza ta, haka take, haka Allah ka tafiyar da rayuwa ce. Yan wa musulmi, saba ma Allah fa shi yasa Iblisu ya koma kafiri bayan da yana da imani. Allah ya bashi umarni ya kiya. Umarni Allah ya bashi cewa yi kaza, ya ce ban yi, ya saba ma Allah. Don haka sai Allah subhanahu wataala ya sa shi cikin jumlar kafirai waɗanda ba su da rabo ga Allah subhanahu wataala. Da makusanci ne don sama yake tare da mala'iku, sai Allah ya nisanta shi, ya koro shi daga sama, ya dawo da shi ƙasa. Kun ga ya cimma ƙasƙanci. Duk wanda a sama an ka dawo da shi ƙasa, to ya ci baya. Haka nan da yana cikin rahama ta Allah, Allah ya tsine mashi albarka, ya mai da shi la'antaccensa. Sannan da yana kusa ga aljanna, Allah ya mai da shi ɗan wuta, ya tabbatar mai da sunan shi ɗan wuta, kuma zai ci gaba da rayuwa a cikin wuta. Yan wa musulmi, sabon Allah nan shi ya halakar da mutanen Nuhu alaihi salam, wanda yan magargadi sun ka ƙibi, Allah ya halakar da su da ruwan dufana. Shi ya halakar da Adawa fa masu ƙarfin nan, wayanda suke huda duci su yi gidaddaji su zauna ciki. Shi ya halakar da Samudawa manya-manyan nan masu ƙarfi, wayanda Allah ya siffanta su da cewa kamar itacen dabino suke saboda tsayinsu. Dogayen mutane ne masu ƙarfi, amma Allah ya halaka su saboda mi? Saboda sun yi saba ma Allah subhanahu wataala. Mutanen Annabi Lut, Allah ya halaka su ne, ya kife ƙasarsu, ya musu azaba da bai taɓa yi ma wasu bayinsa ba. Saboda mi? Saboda saɓan da suka yi ma Allah na luwaɗi, sun ka bayyana, sun ka ce ba su bari, tattare da ane musu wa'azi. Fir'auna duk mulki ne da ɗagawa tai da mutakabbiranci ne da ƙarfi ne, sai da Allah subhanahu wataala ya wulaƙanta shi, halaka shi. Saboda mi? Saboda ya yi hannun riga da Allah subhanahu wataala, ya saba ma Allah, yana jin ya isa. Allah bai bar shi ba. Duka sauran al'ummomin da Allah ya taimuna bayani suna nan, su Ashabul Ukhdud suna nan. Allah subhanahu wataala ya halaka su ne fa saboda irin wannan abu da suke yi na sabon Allah subhanahu wataala. To kamar fa yadda Allah ya halaka wa'ancan, ya ce mu ma in mun ka bi irin wannan hanyar, to mu ma zai mana irin tamu azaba, zai mana irin tamu ukuba wadda ta dace da mu. ‘Yan uwa musulmi, zunubai suna jawo baƙin ciki ga al'umma, wato suna sa rashin farin ciki. Duk mutumin da ka yawan saba ma Allah subhanahu wataala, Allah zai jarabtai da damuwa ta rai. Shi ka sa mutum ya ji zuciya ta taruhi, ya ji zuciya ta neme tusushi, ya ji yana jin haushin mutane, ya ji bai son alkhairi ga mutane, ya ji ba abin da ya so illa ya ji ɓanna ta faru cikin al'umma, sai ya ji ya yi farin ciki. Ko ba abin da ya so illa ya ga ya yi zalunci, ya cuci wani, ya taushe mai ƙarfi, ya sa wani kuka, ya sa wani tagumi, ya cuci al'umma. Za ga yanzu ce ta bushe, ko rashin lahiya mutum ya zo da ita, wani da ya ganka baka da lahiya, shi ya ga abinci. Ga shi kana rawar ɗari, kana kaza, abin da ya tunani ya za a ya cuce ka, ya sayan ma da jabun magani, ko ya cuce ka ya ce kawo kaza, ko tai a samu jini, ko tai ka samu magani, ko kaza ko kaza, wasu dai abubuwa. Saboda zuciya ba ta da kyau, Allah ya toshe zuciyar, bai da rahama, bai da tausai. Shi ka sa haga mutum da makeken shago ko kanti ko wani abun sayarwa, amma da ka taho da 'yan naira ka 100, naira kaza, so yake cuce ka, ya so jabun kaya ya zuba ya sayan ma, ka tai ka ci duk abin da za ka yi ma ka daɗe. Cuta daban-daban, duka irin wannan damuwa da take ƙulla zukatan mutane, babban abin da ke kawo shi yawan zunubi ne. In zunubi yamma mutum yawa, Zuciya ta bushewa ta yi baki kirin, ba ta da haske, ba ta da rahama, ba ta da tausai, sai ga mutum komi yana iyawa. To shi ko duk lokacin da al'umma ta kuma ba ta tausan junansu, to ita kuma Allah subhanahu wataala ba zai ji tausanta. Dama haka Allah ya ce ku tausaya ma na ƙasa, ku kuma wanda a sama ya tausaya muku. Don haka in kun kiya, shi ma sai Allah subhanahu wataala ya bakku da bandit su ta wahalshe ku, ya bakku da kaza su ta wahalshe ku, a rasa yadda za a yi. Ai duk laifuffukan ne sun ka jawo haka nan, abun yayi nauyi. Ga matsala ana gani wasa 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 tana neman tabuwaya, wankin hula yana neman ya kai dare, an yi tsari iri kaza ba a ce an yi tsari iri kaza. To kun ga duka wannan yana da alaka da al'umma ne ka yin laihuka. Nan cikin waɗanda aka cewa su yi gyaran akwai masu yin laihuka, cikin masu diba masu gyaran akwai masu yin laihuka, cikin al'umma da azzauna akwai waɗanda su miyagu ne, aikin su kenan. Kullum conspiracy ne ake yi, ana haɗuwa ana taruwa wajen aikata laifi, sai ka isko gyaran abun ya yi wahala a cikin al'umma. ‘Yan uwa musulmi, waton saba ma Allah subhanahu wata'ala yana jawo ci baya ga mutane, kai yana ma toshe basira, yana sa basiran mutum ta lalace. Ko yanzu in mutum ya zama rikinci maku lura da kyau, ya zama ɗan cuwa-cuwa, za a ga basira ce ta toshe. Shi ka sa da an bi shi an bincike sai ka ga yayi wani walle, sai a gano cewa ai wanga abin da kai suna ne laifi. Duk da kawai ganin ko ya kware, bai da basira, bai da tunani, saboda kullum tunani ne me zai samu, me zai samu, me zai samu. To yawan sabon Allah subhanahu wataala yana toshe basira. Sai sa magabata na da ko hadda sun haga ta musu rauni, ko suna son haddace wani abu sun kasa, sai su ta istighfari, su ta istighfari, sai Allah subhanahu wataala ya buɗa musu basira, sai su gane karatu, su gane kaza, su gane kaza. Amma mafi yawancin toshewar basirar mu yanzu za ku ga ba mu amfanin kanmu, ba iya cin jarabawa, in ma an ci jarabawa an hito ba iya kare kwalin. Duk yana da alaka da laihuka ne ake yi. Tun farko tsarin da an kabi na karatun ba daidai ba ne. Su ɗaliban laifi suka yi, su malaman laifi suka yi, hukumomin makarantun laifi ake yi, kowa na irin daidai nashi matsayi, yana irin nashi girman laifi. Sai ga abun ya ƙi albarka, ya lalace, abubuwa sun ci baya da yawa. Haka na uwa musulmi, waton saba ma Allah subhanahu wata'ala yana kawo waton ɗebe albarkar ƙasa. A waye gari abu bai da albarka. In kuɗi gare ka ba su da albarka. Kana jin kana da dubu kaza, bari ka tai kasuwa ka yo cefa ne ko ka sau kaza, da ka tafi sai ka ɗan ɗobi kaya cikin 'yan leda, kai ta mamaki, kaga kamar cutar ka an kai. Akwai wanda sai ya hidda aljihun nashi duk ya kakkaɓe, wai ko iyaka kuɗin ga kenan, ce su ne ka ba da kuma an baka shikenan. Yan abubuwan da mutum ya so ya lissafa su ya ga to wai duk yanzu yan ga sun duk kuɗin ga sun ƙare. To Allah na ɗebe albarkar ƙasa, kuɗi su zan ba su da albarka ga hannun mutane. In wurin noma ne ya zan noman bai da albarka, inda aka samun da yawa a dawo ana samun kaɗan. Saba ma Allah, ‘yan uwa musulmi, yana sa bashi ya mamaye mutane. Al'umma ta koma kowa cikin bashi, kowa bai iya biyan bashin da aka bi ne. Galibin mutane yanzu haka mutum zai rayu da bashi hawa ya mutu. Mahi yawancin mutane sun ka mutu bashi aka bin su. Kaga mutum da katon shago, da an zo an yi lissahi sai kaga ashe bai da komi cikin shago, dama ruhin asiri ne. Kaga mutum da babban gida da mota da sutura da komi yana da, ashe duk bisa bashi yake. Kaga yana wani business mai yawa, ashe duk bisa bashi yake. Musamman laihin riba da ya yawa cikin al'umma yana kare manyan 'yan kasuwa da manyan masana'antu, ya haddasa musu da matsala. A waye gari ka isku babu albarka, abun sai turun bashi, mutum ya babbashi bai ma san yadda zai yi ba. In an sai da gida ne, an sai da mota ta, an sai da kaza, ba su biyan bashin da aka bi ne. Don ga wannan ai musiba ce. Ga babban musiba ma, mafi yawancin mutane za su mutu da bashin da ba a ma san akwai shi ba. Ba su rubutawa, ba su yi wani tanadi ba, ba su gaya ma kowa, kuma mutum ya mutu, kuma masu bi ne bashin nan ba su yahe mai ba, kuma yana can wajen Allah subhanahu wataala ɗamre saboda ya zo da matsalar bashi. To kun ga duka wannan musiba ce ta mi ta saba ma Allah subhanahu wataala. Sannan yana sa waton abinda duk mutum ya hi ƙarhi ya koma hi ƙarhin shi. Allah na sa komi ya yana baka tsoro, ka zan ba kama da tabbaci ga kanka. Mutum ya koma matsoraci cikin al'umma, komi tsoro ya ka bashi, komi kullum cikin haɗuwar gaba, cikin tashi hankali, cikin fitina.
Saboda mi? Saboda yana saba ma Allah subhanahu wataala. Ƴan uwa musulmi, mu sani babu mafita tabbatatta wadda ba ta da kowace irin kwana mai garanti ga musulmi ga duk halin da ya samu kai ne irin ya koma ga Allah subhanahu wataala. Allah cewa ya fafirru ila Allah, ku gudo ku koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Nisantar da muka yi ga Allah, yan uwa musulmi, distance ɗin da muka ba da tsakaninmu da Allah haɗari ne, kuma bai haihuwa mana ɗa mai ido. Allah shi ya arhamur rahimina, shi ya halicce mu, bai halicce mu don mu sha wahala ba, ya halicce mu don mu samu sauƙin rayuwa. Kuma yana son mu duk da muna saba mashin, kiran mu kullum yake, ku dawo, ku dawo. Ya shimfiɗa hannuwa ne yana neman masu tuba, masu dawowa. Ya ce ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Allah adda garanti, duk wani mahaluki bai da garanti. Yau kuna iya zama tare, gobe ku saba. Yau kuna kan guda, gobe ku rabu. Kowane irin ɗan adam ne, yau yana iya zama masoyinka, gobe kuma makiyinka. Amma Allah subhanahu wataala shi alwahidul qahhar, shi an mai rahama, shi an mai jin kai, shi ka kiran mu, shi ka taimakon mu, shi ka tallafin mu. Kin wa musulmi, mu shirya da Allah subhanahu wataala, mu gyara ayyukanmu, mu rage saba ma Allah, mu yawaita tuba, mu tsara ayyuka na wajibi da na nafilfili da taɗawu'i gwargwadon halin mu. Sannan sai mu ci gaba da addu'a da roƙon Allah, Allah subhanahu wataala shi mana magani. Idan dukkan mu mun kai ƙoƙari mun ka gyaggyara matsalolin mu gwargwadon hali, ɓangaren da kake kai ƙoƙari ka dan gyara, shi ma wancan ya gyara, su ma wancan sun ka gyara, to muna samun sauƙi da mafita daga halin da muke ciki. Allah subhanahu wataala, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, Allah ka yaye mana matsalolin da muke ciki. Allah Ubangiji, ka raba mu da saba maka, ka ba mu ikon yin abin da a daidai na biyayya zuwa gare ka. Allah, wa'annan matsalola da sun ka dami al'umma ƙasar nan, Allah ka sani, bayan ka muke masu rauni. Ya Allah, ka yi muna maganin wa'annan matsaloli. Allah ka ruskar da mu da rahamaka. Allah ka taimaki al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ka da suka dama al'umma, suna fitina al'umma, suna zalunta al'umma, Allah masu rabon shirya cikin su ka shiryar da su, wayanda kuma ba su da rabo, Ubangiji Allah ka yi muna, ka nisanta mu da gare su. Allah ka yi muna maganin su. Allah ka hi mu sanin abin da an maganin su, Allah ka yi musu. Shugabanninmu da jagororinmu, ya Allah ka taimake su, ka ba su ikon yin abin da a daidai. Allah ka kama hannuwansu, Allah ka sa musu tausan bayanka a cikin zuciyarsu. Allah ka ba su basira mai kyau na yadda za su tafiyar da al'amuranmu. Allah, duk abin da adda nauyi, Allah ka sauƙaƙa musu shi don albarkacin Alƙur'ani. Mai martaba Sarkin Katsina ya aiko da takardar cewa a sanar da al'umma a ci gaba da addu'a. Don Allah ya ta addu'a kan matsalar tsaron ga da ta dami al'umma. Al'umma ta sa addu'a gaba, a sa Allah gaba, a yi abin da ya kamata. Sannan kuma a dinga sadaka, a dinga tausaya ma juna, a dinga yin abin da ya kamata, a dinga tawassuli da abubuwa na shari'a domin mi? Domin a samu mafita daga wannan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka mishi da alkhairi, kuma Allah kai muna mafita ga baki ɗaya, ka sauƙaƙa mana al'amuran mu. Barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Innahu ta'ala jawadun karimun malikun barur ra'ufur rahim. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر وأهلك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم آمنا في أوطاننا، واجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا، وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.
Ku yi muna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu.